Wata sabuwar ɓaraka ta kunno kai tsakanin jam'iyyar APC a jihar Nasarawa kan wanda zai gaji gwamna mai ci Abdullahi Sule a zaɓen shekarar 2027. Rikicin ya fara ne bayan da gwamna ya ɗaga hannun Sanata Ahmad Aliyu Wadada a matsayin wanda zai gaje shi, yayin da tsohon Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya Muhammad Abubakar Adamu ya ja tunga. Ya ce shi ma zai gwada sa'arsa duk da rashin goyon baya daga wajen gwamnatin jihar. Tuni dai dukkaninsu suka sayi fam ɗin neman takara ƙarƙashin jam'iyyar APC. Batun da ya haifar da zargi gami da cece-kuce tsakanin 'ya'yan jam'iyyar APC. Barista Mafa Mala mataimakin darakta janar ne na yaƙin neman zaɓen tsohon IG Muhammad Abubakar Adamu. Ya ce wannan zaɓi na gwamna sam ba shi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da talakawan jihar Nasarawa. Domin kuwa Abubakar Adamu shine ya fi cancanta da neman kujerar.
Zabensa daban da zaɓen da al'ummar Nasarawa State za su yi gaba ɗaya. Insha Allahu, ranar da za a yi zaɓe, al'ummar APC a Nasarawa State za su fita da ƙwayinsu da ƙwarkwatansu su zaɓe ɗan takararmu, His Excellency former IGP of Police Muhammad Abubakar Adamu, saboda a duk 'yan takarar nan ba wanda yake gabansa yau, kuma abin da ya ranzanar da gwamnatin Nasarawa State shi yasa kaga suna shure-shuren nan wanda kuma ba zai hana mutuwa ba.
Usman Mu'azu Fago yana daga cikin magoya bayan Sanata Wadada, ya musanta wannan zargi, tare da cewa kiraye-kirayen al'umman jihar ne ya sa Wadada tsayawa takara ba kamar yadda suke zargi ba.
Duk wanda ya faɗa miki cewa mu an kawo mana Wadada ne akan cewa mu yi sa ba da ra'ayinmu ba, to wannan ya faɗi son zuciyarsa ne. Wadada zaɓi ne na talaka. Wadada zaɓi ne na jama'a wanda suka zaɓa ma kansu. A maganar da nake miki, zan iya ce miki Wadada shi ba shi yake son gwamna ba. Jama'a ire-iren mu mu muka sa Wadada ya fito dan ya nema gwamna. Kuma muna mai fatan alkhairi a wannan tafiyan da ake ciki. Amma maganar rikici, babu rikici a Nasarawa State.
Tsohon Sifeta Janar ɗin ya zargi wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar APC na jihar da ƙoƙarin murɗe batun zaɓen fidda gwani na kujerar gwamna. A mahangar masana harkokin siyasa irin su Dr. Faruk Bibi Faruk, ya ce kamata ya yi a bi tsarin dimokuraɗiyya na bawa kowane ɗan ƙasa damar gwada tashi sa'ar ba ɗauki ɗora ba.
To ana irin wannan ɗaukan mutum, gwamna ya yawo ko kuma wani shugaba ya ce wannan shine ɗan takara na, kowa ya bi, amma yana faruwa ne kawai idan 'yar ƙaramar jam'iyya ce wacce duk yawonta, duk kwayanta a ƙarƙashin wannan shugaban take. Inda gwamnan Nasara shi kaɗai ne gwamna APC, to watakila in yi haka sai ta tabbata. Amma yanzu kam dole za a samu ja in ja, ko Tinubu yana shakkan ya ɗauko mutum ya ce ya tabbatar da shi, sai an yi dabaru. Shi kuma ya ɗauko ya ce shi ta haka yake son ya tafi, to za a tafi, amma ko an samu nasara, nasarar za ta zama mai wato ja in ja da yawa da kuma rashin tabbas. Ya kamata 'yan siyasa su rinka koyan tsari na demokradiyya na bawa kowa damarsa ya fito da kwanjinsa a gwada, sannan kuma abin da aka samu ya tabbata kowa ya karɓa.
Yanzu dai kallo ya koma sama, yayin da ake dakon yadda za a fafata a zaɓen fidda gwani da ke tafe a jihar. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.